Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ku masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannun ku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Sumayya take haɗuwa da mamata a ƙofar gidansu, take cewa me yake yi a ƙofar gidansu. Take cewa ai baba tsohon aminin babanki ne. Take cewa bari ta je ta shiga ta gaishe da baba. Yanzu za mu ɗora. Ta sallama biyu aka bata izinin, sannan suka sanya kai cikin ɗakin suna zaune irin zaman da kama duban su kasan muhimmiyar magana suke. Ganawa kuma ɗauke da ƙaunar fahimtar juna. Duk da ruwa da ke limukan gaban Bafurar babu wanda ya taɓa ganin sulan shi da sauraron labaran shi fiye masa komai. Kai baban ya cikin mamaki yana dubanta. A'a, mama na daga ina haka? Kanta a ƙasa cikin murmushi ta ƙarasa gaban shi ta tuƙa. Baba, yau kai ne a gidanmu? Sai ya mai da duban shi ga Sule yana faɗin, kada dai ka ce min Sumayya ɗiyarka ce. Cikin murmushi ya ɗaga kai, tabbas ita ce ɗiya ta biyu, ita ce kuma ta haifa min babban jika na. Kai baban ke ɗagawa, wani maɗaukakin farin ciki na mamayarsa. Tabbas Allah na son shi. Allah na duba ga zukatan bayinsa ya musu taimako cikin ayyukan alkhairi da suka sanya gaba. A ladabce Sumayya ke gaida shi da su Zainab, ya amsa cikin farin ciki yana saya masa albarka. Sosai wani farin ciki ke shigar shi, yake tamkar babu wanda ya kai shi farin ciki yau a duniya. Mamaki cikin zuri'ar Suleiman shi, babu tantama Allah yana nufinsa da alkhairi. Sosai yake jan su da hira abin shi. Tun su Zainab na ɗari na rashin sabo har suka su jiki. Ba dan bikin da za a yi ba, ba shakka sai na ɗauke ku baki ɗaya. Dama ita mama na ƴar gida ce, baba ya faɗa yana murmushi. Dariya suka saki baki ɗaya suna sake jinjina girman ƙaunar da ke tsakanin iyayensu. Sumayya ce ta janye su tace bari su shiga ciki su ma. So suke basu waje sosai. Murmushi ne ya ɗauki a fuskar Baba Furar haska fice sanye mai da kansa kan Malam Sule. Dama Sumayya ɗiyarka ce, wannan abu ya faranta min fiye da kake zato. Tun sanda na ga yarinyar nan ji ta kwanta min, na yaba da halayyarta, haka nake jin ƙaunarta kwatankwacin yadda nake ƙaunar Amira. Ashe jinin mu ce, jinin Sulan mu ce. Murmushi malam ke yi sane yace, mai sunan Inna daban take Muntari cikin ƴaƴana. Allah ya mata baiwar ilimi, hankali, haƙuri da nutsuwa. Za ka yi mamaki idan na baka labarin irin rayuwar da ta fuskanta, irin ƙaddarorin da suka fuskance ta. Cikin ikon Allah ta cinye jarabawarta. Dube ta yanzu, wa zai ce ta taɓa fuskantar matsi da ƙuncin makamancin haka? Wa zai ce maka har da maraya gare ta? Domin shi kawai baba ke yi, don shi bai san Sumayya ta taɓa aure ba. Kana nufin ka ce mamana ta taɓa aure? Kai malam ke kaɗawa don tabbatar masa, ƙwarai kuwa har da yaro. Gaban baba na faɗuwa cikin fata ya ce, ina fata amma yanzu bata da aure ko maganar wani akan ta. Cikin mamaki tambayar Muntari ya masa amsa da i. Sauke ajiyar zuciya baban yana furta, alhamdulillah. Sule, ko za ka iya taimaka min ka bani auren mamana? Duban shi yake alamun bai fahimta ba. Ina nufin ka bani auren mamana na karɓa wa ɗana Mustapha. Murmushi ya suɓace wa malam, ai ma sai ya gaza cewa komai. Baba ya ɗora da bayani, Mustapha na cikin yara mafi soyuwa a wajena kamar yadda mamana take. Tabbas da ɗan adam ke da ikon tsara wa ɗan uwan shi rayuwa da yake ba a yanzu taimakon da nake buƙata kai wa yaron ka Mustapha, dan Allah kada ka hana shi. Bari na gaya maka wani irin rayuwa Mustapha ke yi da iyalin shi. Hankali kwance baba ya zane wa malam komai, kai kawai malam ke kaɗawa. Shi kan bai ma taɓa jin rayuwar aure ta tsantsar nasaranci irin wannan ba, bai yi yawon duniya ba bare ya santa wadda ta zo cikin Ƙur'ani da sunna da wanda ake yi cikin kowane gida a society ɗinmu kawai ya sani. Shi da ko karatun boko bai bari an yi a gidansa ba, wanda zamani ɗaya tilasta shi ya bar Halima Zainab suka yi kandi. Tabbas wannan taimako da jihadi za ka yi Sule, saboda yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Almustapha lafiyayye ne, yana da tarin dukiya wadda ta fi kai duka cikin zuciya babu mai dukiyar shi. Ƴan mata na ƙasashe daban-daban na son shi, ko ba soyayya aure ba yana da iko da ƴancin yin komai. Wa ya san gobe, wa ya san kuma me za ta haifar? Gwara tunda ina da iko kawo rayuwarsa gyara ta hanyar halasci. Mamaki ne ci gaba da ratsa malam wanda ya haddasa masa kasa magana. Wannan wace iriyar mace ce da za ta iya ɗaga hannu ta tutiyar da ita mijin matar aure ce? Murmushi ya sake ganin yadda Muntarin ya zuba mishi idanu yana jin amsarsa. Irin kallon wanda ke tsoron jin fitowar amsa mara kyau daga bakin wani. Ba ƙaramar kunya ka sanya ni naji haka Muntari, yanzu haka dan Allah ka cancanci ka roƙe ni neman auren mai sunan Inna? Ashe ma baki ɗaya ba mu bane, ashe yadda ka ɗauke ni ban kai nan ba, sannan baka amince da yadda matsayinka yake a guna ba. Har kwanan gobe Muntari ban sake abokinka amini wanda nake jin sani da shi tagwaye muke ba tunda muka rabu sai kai Muntari.
Ba Almustapha ba, ko kai ke son Sumayya na baka ita halak malak bare tsatsonka. Kai ko maƙocin maƙocinka ke son Sumayya, wallahi ya ci albarkacinka. Kana iya aurar da ita ma ba tare da na sani ba. Na ba wa Almustapha Sumayya halak malak. Ma wani hanzari ba gudu ba, Sumayya ta aure ba guda ɗaya ba har biyu har da yaro. Kana ganin hakan ba matsala ba ce? Kai yake kaɗawa, na ji daɗi Sule, na gode da wannan karamci naka. Sumayya ko aure dubu ta matuƙar na ce wa Mustapha ina so ya aure ta, babu mai musu sai ya aure ta. Ba ga auren budurwa ba an yi menene a ciki? Bazawara na da tata baiwar ta musamman kuma ta daban, matuƙar ta tsare mutuncinta, ta san ciwon kanta. Hankalinta na da budurwa ma kaɗai akwai bambanci. Na san Mustapha cikin ƴaƴana, inda nake kokonto mamana kada mun yi abin da zai saɓa ra'ayinta. Dariya malam ya, Muntari kenan, wace maman namu? Yadda kake da tabbas kan ɗanmu Almustapha, haka nake da tabbas kan maman taka. Cikin farin ciki suka saki da dariya baki ɗayansu, hannayensu damƙe cikin juna, farin ciki na shawagi cikin duniyarsu. Tamkar baba ya tashi ya taka rawa haka yake ji, yau Allah ya mashi baiwar manya-manya guda biyu, ko yau Allah ya ɗauki ranshi tabbas ya cika masa burinsa. A hankali malam ya warware wa baba labarin Sumayya da irin gwagwarmayar da ta sha, tausayi da ƙaunarta ta sake maiwa a ran shi, girmanta ta daɗu. Tabbas wannan ita ce macen aure, ba shakka irin matar da ita ta dace a nema. Ya gode wa Allah da ta kusa zama halak malak ɗin familinsa. Wannan shine yake sake motsa baba ya dubi malam. Sule, idan zai yiwu ina son haɗa auren nan da ƴar uwarta. Ina son bayan an ɗaura a katse sai tare ko bayan kwanaki nawa ne. Ji kamar wani dama za ta suɓuce wa Mustapha. Dariya ta suɓuce wa malam. Haba mun tare tun da na ba da Sumayya wa Mustapha, duk duniya ban ga wanda ya isa ya maida wannan alƙawarin ba. Kawai ina ganin shi kansa yaron bai sani ba, tunda na ji kace yana can Dubai wajen aikin shi. Amma tunda sai ka fa nutsuwa da haka, hakan za a yi, za a haɗa da Zainab ɗin insha Allah. Ubangiji ya tabbatar mana dukkan alkhairi, ya sa wannan haɗin ya zama abin alfahari da farin ciki wa zuri'an mu. Amin ya Rahmanu. Cikin madaukakin farin ciki baba ke amsawa. Shigowar Mus'ab sitrum ɗin ya katse sauran magana suke, ya ɗan rusuna yana faɗin, afuwa baba, 11 na dare. Nace ko zaka kawo za mu kwana a nan, ta faɗa cikin salon tsokana. Ɗaguwa baban ya watsa masa, ba gama fahimtar waye Sule a gurina ba ne. Da hali kwana zan yi, amma na tabbata idan na kwana ɗin nan kwana za mu yi muna magana. Dan hira tsakanin ba ƙarewa za ta yi ba. Ni sai na kamar daren yana gudu. Dariya ya ba su dan babu wani gudu da dare ke yi. Idanuwan shi ne kawai har bakin motar su malam ya tako aminin nashi masoyin shi. Gab da baba zai shiga mota ya dube shi. Gobe ya kama saura sati guda kenan ɗaurin auren ko? Eh, insha Allah. To madalla, ina zaton ku ba zan koma gida saboda mutanen gida mu fara shiri. Da wancan auren da yayi ba a ƙasar nan aka ɗaura ba, aka yi sanya ɗaiɗaiku ne suka je masu ikon zuwa. Amma wannan karan ɗana zai auri iyata sai inda ƙarfi na ya ƙare. Dariya suka yi a tare, malam ya rufe mishi murfin motar yana musu fatan alkhairi da fatan wayewar gari lafiya. Sai da suka fara tafiya titi sannan Mahmud ya ɗan zakuɗa kaɗan. Tun ɗazun ya ɗan tsinci maganar da ke tsintsinan shi cikin abin da yake zato. An baba, ɗaurin auren wa kuma nan za a yi da sati guda? Koyawa baban ya dube shi ne ya ce, yayan ku Almustapha insha Allah. Idanu suka baro Mahmud ya ce, shi da wa? Diyar Sule Aminu na Sumayya mai sunan mama na. Ya ba su amsa kai tsaye, duk sai kasa furta komai, babu abin da ke yawo kansu irin hali da tsare-tsaren yaya nasu Mustapha, wanda babu wanda bai san halayyar shi ba. Shin baba na shirin ɗaura masa aure kenan bai da masaniya da yarinya yar Afirka? Yarinyar tayi wallahi, bata da makusa, ga nutsuwa ga hankali. Ko ni a lokacin da na so maganin ta dan dai kawai akwai alƙawari tsakanina da Rahama da tuni na saka kai, ya faɗa yana ɗan kau da kai ido waje kun yana jin kunyar baba. Murmushi baban ya sake dan da sabo ya saba da irin wannan barkwanci tsakanin Mus'ab da Mahmud. Ya so a ce haka halayyar Mustapha shi take kan barkwanci, sai dai kowa da yadda Allah ya tsara masa halittarsa. Suna hira da raha sosai, shi sun mai da shi tamkar kakansu. Daban da ya sake yi kan Sumayya ta sake faranta masa rai. Kafin ya sake cewa komai Mus'ab ya musu kuta ya ce, ɗan gaban goshi, auren gata wannan karon za a masa, yana can harkokin shi ana neman masa aure, mu kuwa ga munan tamu maganar koya ake ciki ne. Mahmud ya mai da tambayar kan Mahmud. Dole dariya ta ƙwace wa baba saboda salon yadda Mus'ab ɗin ya furucin. Kowa ya watsa masa ne ya tafa kafaɗar shi, kai ka jawo tsaiko da karatun ka bai kama kammaluwa ba, amma ku ɗin ma za ku ce nan da wata 5 ba. Sai suka saki dariya ko suna jin kunya akan su sun yayan nasa yana buƙatar ɗauki.
Sun sha rayawa a ran idan su ne ba za su iya wannan auratayyar ba, sai dai da yake maza ne, babu wanda ya gaya wa ɗan uwan shi ko za su na tattauna batun, sai dai kowa ya shi da zuciyar shi. Da haka suka ƙarasa gida zuciyar su fes. Washe gari tun 9 na safe suka kama shirin fita ci gaba da shirye-shiryen su, saboda a yau Sumayya ke son gama raba Ivy saboda ta gaji, ga uwa uba kuma so take da an fara wa Zainab ɗin gyaran jiki kada ta sake fita. Tuni Anti Dije, wadda yau tare suka fito da ita, tana wajen malam suna hirarsu ita da shi ya Abubakar, wanda yau bai zai fita kasuwa ba ya taho gidan hira. Amina ma na nan zaune an jima don kusan gida take wuni tun da satin ya kama. Sai da suka kammala Sumayya ta leƙa falon malam ɗin tana faɗin Anti Dije ta so su tafi, sun gama shiryawa dan ma Nafisa ta tsida ta tsaya amsa kiranta, wadda ta tabbatar mata za ta halarci bikin Zainab dan za ta zo Kano dama gaida iyayen mijinta mahaifin Auwal. Je ki kira min baban ku ku taho tare da ita, inji malam. Haka kawai ta ji ƙirjinta ya buga, tashin farko jikinta ya sanye, ta juya zuwa bakin famfo inda mama ke ɗaura alwalar sallar walha ta gaya mata. Kafafunta kawai ta kammala wankewa ta bi ta suka nufi ɗakin. Sai da suka samu gu suka zauna suka matsu, sannan malam ɗin ya ce, haƙiƙa na tabbatar da cewa duk wanda ya kwana ya tashi cikin gidan nan ya san abin farin cikin da muka kwana da shi, bayyanar amini na. To bayan mun gama farin ciki na ganin juna muna hira, bayan ke Sumayya kun shigo kun fita bijiro min da wata buƙata. Na sani ko sani cewa babu taɓa ganin Muntari kuma kusan muhimmancin sa gare ni da irin shaƙuwa da halaccin da yake tsakanina da shi. Ya bijiro min da wata buƙata wadda na tabbatar yayi ƙarfin wajen iyalina, duk da cewa na yi haƙiƙa Sumayya ne, amma na amshi buƙatar hannu bibbiyu saboda cewa na isa da ita, sannan ba za ta taɓa san ƙasa a ido ba. Tun kafin ya ci gaba da magana ƙirjinta ya fara ta irin sukuwa, kanta yayi nauyi ta kasa ɗaga shi. Maganar da suke yi da shi kafin tahowar ta Kano da fassarar Anti Jije ta yi mata suka fara dawo mata daki-daki. Ya nemi na bawa yaron shi Sumayya bisa wasu hujjoji da ya zayyane min wanda sun isa su kai ga matsayin Muntari a gurina a bashi auren ita Sumayya. Saboda haka na bawa auren Sumayya ga yaron nashi wanda za a ɗaura auren Juma'a tare da na Zainab insha Allah. Wani kuka ne ya ƙwace mata wanda sautin sa ya fito, ta yi hanzarin sanya hannu ta rufe bakinta. Alhamdulillah Anti Jide ke jerowa kamar ta tashi ta taka rawa haka ta dinga ji, ta kasa zaune waje ɗaya saboda farin ciki. Ba shakka tana mai tabbatarwa kanta Sumayya ta yi kyakkyawan gamo mai ɗauke da ɗimbin alkhairi. Ki juriya Sumayya, na miki shishshigi, sai ina mai baki haƙuri tare da neman alfarma kan ki min wannan alfarma, kada ki watsa ƙasa a ido. Maganar malam ɗin ta daki dodon kunnenta ta sake mata nauyi duk da halin da ha'ula'in da take ciki, amma ka tattara kalamanta. Dan Annabi ka daina faɗan haka malam, ka daina bani haƙuri, ni bani da wani cancanci neman alfarma a kanka, shine silata kai ka haife ni, duk yadda kai da ni malam daidai ne, na tabbata ba za ka taɓa cutar da ni ba, na amince na miƙa wuya a gare ka. Wanda nake maka ɗai malam, ka bi ni da addu'a, ka sa ni cikin kowace addu'a taka. Allah ya ƙarfafe ni ya hana ni gazawa bare na matsa ma ƙasa a ido. Na samu juriya mai yawa da za ta kai ni ga cika burika na. Tana kaiwa nan ta kasa jurewa sai ta fashe baki ɗaya da kuka, zuciyarta na tuna mata abubuwa masu yawa wanda suka fara waɗanda kan iya samun ta a gaba. Fata Allah ya sa shafukan kundin ƙaddararsu sun ƙare, ashe akwai wasu sababbin shafuka. Su wahalar sha'ani da sarrafawa tare da tanƙwara zuciya a kansu. Duk wanda ke ɗakin cikin sa ya sanyi sun san me take tunawa. Insha Allahu Sumayya, daga wannan karon ba za ki sake kuka ba. Da yadda Allah duka lokacin dariyar ki ne ya zo. Na tabbata cewa ban kai ki inda zaki wulaƙanta ba. Na kai ki ne cikin ahalin da suka gaji karamci da mutunci tun daga tushe. Ko ba na raye da yaƙinin Muntari ya ishe ki uwa uba baki ɗaya. Addu'a kullum kina cikin addu'o'i zaki rabauta Sumayya da yardar Allah. Tashi ki je, Allah ya albarkace ki da duk wani abin da kika shafe ki. Amin. Baki ɗaya mazaunan ɗakin suka amsa. Sai ta kasa tashi sai da Anti Jita ta kama ta kai tsaye ɗakin ta ta kai ta. Ta zaunar da ita sannan ta zauna gefen gadon tana kallon yadda take kuka kamar hawaye zai ƙare. Bata ce mata ƙala ba sai da ta gama ta tsaye ta sannan ta sassauta. Ba wai don ta gaji ba ne ko ta samu sassauci take samu, ta tsagaita ne saboda yadda idanun suka soma raɗaɗi ga kuma yadda ta fuskanci Anti na son yin magana da ita. Sumayya, kuka kike saboda auren Mustapha? Ta jefe ta mata tambaya kamar wadda bata san batun ba. Na tabbata baki san waye Al-Mustapha ba, wanda hakan da sai na yi kukan da yake yi wa Allah butulci. Na tabbata baki san waye Mustapha ba, wanda haka da sai na ci kukan da yake kin yi wa Allah butulci. Jajayen idanun ta ɗaga ta kalle ta alamar tambaya cikin yaƙini Anti ke kaɗa kai. Tabbas abin da na faɗa hakan yake. Kin san irin su Mustapha suke tsada a wannan lokaci? Kin san yadda Mustapha ya tara maganargatan halaye kuwa? Kin taɓa tambayar kanki me yasa Su'ada ke tsananin kishin sa duk da kishin banza take?
Da bata san yadda zata riƙe shi ba. Kin manta waye baba da karamcin sa? Kina zaton idan kika yi auren sa zaki cigaba da zama haka ba tare da kin yi aure ba? Kin wa kanki waɗannan tambayoyi? Kar ta girgiza bayan ta gama sauraron ta cikin rawar murya ta soma furta, "Anti, a fuskata Almustapha ba shi da kirki, bai taɓa kyautata min ko sau ɗaya ba." Anti, kin manta yadda auren soyayya ke da kyau a wannan zamani? Ina ga irin wannan baki ɗaya Mustapha, anti, ba aji na ba ne, kamar yadda nake nima ba ajinsa bace. Babu dacewa tsakanin da shi, anti, komai nawa da nashi ya sha bamban, ra'ayin, yanayi, al'ada, wayewa da ɗabi'u. Ta yaya za mu daidai? Baya ga haka ma baki ɗaya anti, kishiya, kishiyar ma irin Su'ada. Kin manta anti, ina kika baro wannan? Kin manta kishiya duk inda na shiga ita take babban ƙalubale na, bayan ba me na musu ba, ko dan ni yarinya ce, ko ni bani da ƙarfin ƙwatar kaina ƴanci, ko don iya mugunta da baƙin hali. Waɗannan su ne dalilai, ta faɗa wasu hawaye wasu da mai na bin kuncinta. Hannunta anti Jije ta riƙe tsam cikin nata, muddin ta ga tashin hankali bisa fuskarta sai ta ga murmushi ne kwance kan fuskarta. Almustapha, ko ba haka ba ne sunan shi? Kin manta shi namiji ne, namiji kuwa kowa ya shi ɓangaren zamantakewa auratayya dole ya sakarwa mata. Ki kwanta ki cire wani abu a ranki, ki manta da wannan, ki cire matsalar wata kishiya. Kishiya ita kike tsoro? Ina zaton zuwa wannan lokacin kin hori Sumayya. Me yayi saura? Me baki ji baki gani ba? Sai ɗai wannan karo kai sawarin cewa kishiya ya gama yin nasara akan ki da yardar Allah. Wancan karan ma dai kawai yana cikin kundin ƙaddarar ki ne. Ke mai ba wata labari ne da mai kishiya za ta tsorata ki Sumayya, bayan kina da Allah, kina da tsarkakakkiyar zuciya. Ke matuƙar Su'ada ma ta baki tsoro, Sumayya ke kike so? Ki kwantar da hankalinki, ba damuwa bace. Baki san sirrin da Allah ya ɓoye ba har ya turo baba dai wannan lokaci. Ana son ƙara ganin ki hawaye daga yau. Kawai ta kaɗa mata ba don ta yi tsammanin samun salama cikin ruhinta ba. Komawa ta kawai ta lafiya kan gado, kanta na sarawa, ita kaɗai ta san me take ji. Sai kawai ke mirgina tana jin nauyi da girman zancen a ƙirjinta. Su Halima da Zainab ne suka shigo sanye saboda ganin yanayin Sumayya. Anti tace su je kawai, ba za ta samu damar zuwa ba. Bata son ta tafi ta bar ta a yanayin da take ciki. Wadda da ke gefen ta ruri kiran Abdurrahman ne. Idanuwanta ta runtse tana kiran sunan Allah, sai a sannan ya faɗo mata me za ta yi da shi, me za ta gaya masa da yarda da ita. Tabbas ba da abin da za ta ce masa. Haka ne ya sanya ta ƙyale wayar ta cigaba da ruri har ta katse dan kanta. Ƙarar wayar kawai ya ƙara mata ciwo kai yake, wanda zuwa lokaci wanda zazzaɓi ya rufe ta, sai dai bata bari kowa ya gane. Tunda ya isa gida, katafaren al'ummar da ke cikin suka fahimci akwai gagarumin al'amari na farin ciki da ya faru da mai gidan, tun daga manyan ma'aikata na gidan har ƙananu. Take yi wa kowa albishirin saboda tsananin farin cikin da nuna tsantsar godiya ga Allah. Magana da matan gidan ba sai bayan sallar magariba ya warware musu komai. Babu abin da Ummi tace, ita kanta ta san yaron ta yana da buƙatar sauyin rayuwa. Kawaici kawai irin nata yasa bata tsomala baki cikin lamuransa, sai dai sun yi sauyi wani iri sauyi zai yi kuwa ta san wannan ɓangaren, bayan kowa ya san ra'ayin Almustapha wajen zaɓar mata aure. Kai hasali ma kaf tarihin rayuwar shi bashi da muradin ra'ayi ko sha'awar yin mata biyu sam-sam. Bata manta yadda ya dinga ƙananun maganganu sanda yayansa Adamu zai sake aure na biyu, sai dai a tarbiyyar su sam babu musu ko jayayya kan hukuncin da jagoran gidan ya sake, sai dai su taya shi abin dokar ko hukunci. Ɓangaren anti Mama ma tayi farin ciki don a zamanta da Sumayya tayi karamci halanta, ta kuma san ta sha bamban da halayyar Su'ada, sai dai ita ma ta fargaba ta yi Almustapha baƙin bature don ra'ayin rau mai doka da ƙa'idoji zai amshi wannan lamari. Gashi uwa uba yaya ya ja kunne kowa da kan da wani sanarwa Almustapha maganar, shi da kansa zai sanar masa ko meye ta samma don lokaci zai wuce. To baki ɗayan su masu biyayya ne gare shi, sannan babu wanda bai da burin ganin farin ciki cikin rayuwar Almustapha. Anti Farida da Huda kam da suka ji lamarin har wani ihun farin ciki suka saki, kasan bayan suka yi sai da suka dangana da baban suka yi masa godiya tamkar su yi wa taka rawa. Murmushi kawai ya san lamarin da damun kowa, ko ma dai meye shi ya fi su farin ciki shigowar jinin Sule cikin zuri'arsa. Gaba ɗaya ta koma ta zama wani iri cikin kwanaki 2 kacal. Duk wani kuzari da buri da ci na bikin Zainab yayi nashi wuri. Tsantsan tashin hankali take shiga a duk sanda ta tuno lamarin da ke tunkararta. Ko ya za ta ƙare, ko me zai faru da ita wannan karon, shine tambayar da take yawaita yi wa kanta. Uwa uba Abdul da ya tsaya mata a rai yana gobe Nafisa ta iso gidan, wani kallo take binta da shi tana taɓe baki. Ke yanzu sai ka ce wadda za ta yi auren fara kamar yau za ta fara zama da kishiya, shine kika bi kika susuce haka, haka zaki ƙwaci kanki duk kin fafa kin zabge kina ramewa, amma wallahi kin bani kunya. Cewar Nafisa kai ta ɗaga tana kallon tare da mamakin wanda ya gaya mata zancen. Me yake kallo?
Mun yi waya da Amira ta gayan komai, ta kuma ce tana kiran wayarki amma kullum switch off. Na gaya mata zan shigo Kano, ta ce ni duba mata ke don Allah. Ta sake faɗi tana duban Sumayya. Ta zarce da yi mata kuka ya ƙwace wa Sumayya. Wai yau dan Allah ita kaɗai take gano abin da take Kano, su ba su hangen komai. Ta gama faɗan ta sannan ta koma ta lallashi inda daga ƙarshe ta tilasta miƙa ta yi wanka ta ce za ta raka ta siyayya. Ciki babu ƙwari haka ta shirya, ga zazzaɓi da ke saka ta a hankula, bugu da ƙari ga wani ciwon mara ya saukar mata wanda bata sani ba ko tashin hankali take ciki ne ya janyo mata oho. Wani katafaren shago wanda ke sai da kayan jiki na zamani Nafisa ta kai su, da idanu Sumayya ke kallon ta sanda take lodan kaya tana zubawa, har da wanda Sumayya suke amfani da shi tun wanda ta taɓa siya mata a UK har yau da shi take amfani da yake ya karɓe ta. Suna cikin mota take shaida mata yadda za ta yi amfani da sauran. Haushi ya kama Sumayya, yanzu suna nufin wai namiji za ta yi wa hidima jikinta saboda za a ɗaura mata aure da shi. Wallahi da kin gaya min kika siya ba zan bar ki ba, saboda asarar kuɗin ki kawai zaki, babu za amfani da zan yi da shi cikin su. A fusace Nafisa ta ce wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan. Nafisa ta hasala ya sanya yin shiru saboda kowawar magana bata sanyi santa za ta fara sara mata. Bangaren baba kuwa shirin ɗaurin auren yake babu kama hannun yaron, kai kace wani shine karon farko da za a yi ɗaurin aure cikin familin Baba Faruk ɗin. Ana yi gobe ɗaurin aure suka baro Abuja suka sauka gidan shi dake Kano saboda ya kasance kusa da abokinsa, duk da wanda ya dace ya san ɗaurin auren babu wanda baba bai aika ba. Duk abin da ake idanu ne nata sai kuma 'yar kallo saɓanin ɗa da ita ce Amara. A katunan ɗaurin auren masu ɗan karen kyau, tsari da tsada baba ya sanya aka buga baiwa malam wani shi ma ya raba wani. Wanda ya ji ɗaurin auren ya zama na mutum biyu har da Sumayya sai ya mamaki saboda kowa ya san babu ita a batun. Da kansa baba ya sanya cikin kwanaki 4 aka yi ma Sumayya akwati uku na sutura wanda za ta sanya kawai ba lefe ba ne. Lefen ya ce sai Mustapha ya dawo kamar yadda ya wa Su'ad. Kaya ne masu kyau da tsada ɗinkakku kamar daga shadda, lace, atamfa materials da sauransu. Ido kawai take bin su lokacin da aka zo yi ma amarya Zainab lalle, Amara kawai take ganin komai, wai ta za a ɗaura wa aure nan da kwana 3, abin da kuwa cikin mafarki bata taɓa hasashen shi ba. Ƙememe ta ba da hannunta a mata. Anti Jije ce a bar da kada a matsa mata, ta san cewa akwai lokaci da ita kan Anti Jije da kanta za ta sanya a mata kuma dole ta ba da hannunta. Ana yi jibi ɗaurin aure kwana ce tana kuka saboda tsiya nasiha da mama ta mata, ta gaya mata duk wani motsi da za ta yi wanda bai dace ba tamkar ta watsa wa mahaifinta ƙasa a ido ne. Ga gidan ya fara amsar baƙi. Haka ta tashi washe gari da zazzaɓi da ciwon kai, amma haka ta dinga cijewa tana shiga jama'a wanda hakan bai amfana mata da kuma face ƙaruwar ciwon kai. Bayan sallar isha tana kwance can uwarɗakan mama kan abin sallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai take ambata babu ƙaƙƙautawa saboda yadda ta ji mugun zuciya tana daɗuwa. Sallama ta ja na tsakiyar gidansu wanda sanya miƙewa dungurgun ta zauna tana raba idanu kamar wadda aka rintsa da wuƙa a maƙogwaro. Muryar Abdurrahman ce sai gaban ta ci gaba da faɗuwa ta fushi da kuka ƙasa ƙasa tana cusa kanta tsakiyar cinyoyinta. Daga iya faddare gidan ya zarto ko gida bai nufi sakamakon mummunan labarin da ya same shi ta bakin Bahijja. Kai tsaye aka masa iso falon malam wanda shigowarsa kenan. A mutunce suka gaisa dai sai kallo ɗaya malam ya masa ya sayi sauyi tattare da yanayinsa. Malam, na jima ina neman yarda da amincewar Sumayya tun kafin rasuwar yaya Muktar har kawo yau ɗin nan. Na fara samun ɗan kanta a kwanakin nan, sai dai ta nemi alfarmar na bar magana har ta kammala aurar da Zainab. Kwatsam sai jiya na samu labarin wai za a aurar da Sumayya. Malam, haka ne? Kai jinjina kafin ya ce wannan haka yake Abdurrahman, zan aurar da ɗan amini na Sumayya. San bai tunanin haka ci gaba da neman Sumayya Abdurrahman, ban kawo haka a raina ba. Sosai yake da jin kalaman malam ɗin suka haɗa ya dubi malam. Malam, ni na fi cancanta da Sumayya, kai min alfarmar ka auren man da ita. Cikin tausaya malam ɗin ke duban shi. Kai haƙuri Abdurrahman, wannan wanda zan baiwa Sumayya familin su sun fi ƙarfi na musu haka. Idan da wanne can daban ba abin da zai hana na haɗa ka aure da ita. Amma zan maka kaɗan daga alfarmar Muntari, zan gaya maka kaɗan daga cikin waye Muntari a gona. Warware masa yayi dangantakar da ke tsakaninsa da Baba Furof, dangantakar kuma da suke fara da burin da za su sake kutsewa har abada, wanda hakan suna burin ya zama hanyar cigaba da yarfafar zumunci a tsakaninsu. Cikin gamsuwa Abdurrahman ya kaɗa kai.